Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, wasu assalamu alaikum.
Sai kuma matashin nan a ɗan gwagwarmaya mai bibiya al'amuran ƙasa tare da sharhi, wato Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, muna barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Masha Allah, ina ga bari mu fara da babban matsalar da tafi damun al'umma. Duk ɗan Najeriya yanzu yana cikin wani tashin hankali na masifar me zai sa a bakinsa ya ci. Abinci ya yi tsanani, tsananin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Tsawon sanda aka haifi Najeriya zuwa yanzu, rayuwa ta tsananta, abinci ya tsada, abin da ake cewa inflation. Ta kai ta kawo shinkafa da aka shigo da ita da ake samunta a cikin gida, buhunta yana kaiwa naira 100,000. Ta gida ɗin kuma ana samun ta 70,000, 75,000. Kwanon wake naira 5,000, waye 5,000, 6,000, 5,000, haka ake ta tafiya. Har abin da bai kai ya kawo masu garin rogo da dai sauransu, an shiga masifa. Wani ina ga bara mu fara da ana ta cewa daga 'yan kasuwa ne. Akwai Alhaji Junaidu Muhammad Zakari, shine shugaban gamayyar kungiyoyi na kasuwar Singa. Mun ji ta bakin sa kan me yasa ake samun wannan tsadar kayan abincin, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan muna zargin cewa ya samo asali ne dangane da wato abin da yake faruwa na ƙarancin shi kansa abinci a ƙasashe da suke makotaka da Najeriya. Kamar in ka ɗauki matsalar da take faruwa tsakanin Nijeriya da Benin, za ka samu cewa matsala ce wacce take ita kanta ta musamman, wacce ta daƙile shigowar da kamar su Nijar sun ta'allaka da wato shigowar kayayyaki na abinci da ƙasashen waje, kamar ita kanta fulawa ana shigo musu da ita da ƙasashen waje, taliya, shinkafa da sauransu. Za ga sun dogara da wannan, ba sa sarrafa kayan yadda ya kamata a cikin ƙasar. To wannan ya jawo ta kanta wannan matsalar ta rashin jituwa tsakanin ƙasashen biyu. Kayayyaki da dama na amfani da na more rayuwa, na masarufi da na abincin kansu ba sa shiga daga ƙasar Benin din zuwa ƙasar Nijar. Sannan su kansu suna fama da ƙarancin abincin a ƙasar. Wannan ya jawo suna ɗuɗɗukowa su shigo don siyan kayan abinci domin gudanar da rayuwarsu ta yau da gobe. Kuma ba a kasuwannin Kano kaɗai kamar kasuwar Singa da kake magana suke siyan wannan kayayyakin ba, za ka samu suna siya a kasuwannin jihohin Katsina da kuma ita kanta Sokoto da suka yi makotaka da ita. To amma dai lalle akwai ƙarancin wato kayan abincin, ko kuma buƙatar su ta yi yawan da kamfanukan da suke sarrafa kayan abincin su kansu ana kai su kwano. Ita ƙungiya dole ba za ta naɗe hannunta ta zira wa mutane ido a ce ana abin da aka ga dama ba. Kuma zancen da kake na kan cewa wai ko akwai matsala ta mutum ɗaya ne yake yanke farashi a kasuwar Singa ko abin da ya kama da, gaskiya kasuwar Singa ba haka take ba. Duk kayan da ka sani ana sayarwa da ya shafi kayan abinci, siga ko fulawa ko taliya, zaka samu cewa sama da kanti 1000 ko ɗaruruwan kantuna dai zaka samu cewa wato ana sayar da wannan kayayyaki. Kuma duk wanda ya ce zai tsada, kaga za a ƙyale shi a tafi wani guri a siya.
To Honorable, kaji abin da shi Junaidu Muhammad Zakari ke faɗi dangane da yadda ƙasashen da suka kewaye Najeriya ne ba su da abinci. Da haka suka kwaranyo Najeriya da kuɗin su tsaba, suke zuwa suna sayan kayan abinci, suna fita da shi, suna kai wa ƙasar su don su ci. Nan kuma 'yan Najeriya babu abincin, babu kuɗin siya. Honorable, ban san me zaka ce akan maganar Junaidu Muhammad ba.
To Muzammil, a kullum yau mai lalla na faɗa maka shekara kusan 9 baya, in akwai ƙasa wadda zaka tashi kai mata kuka ko kuma wadda ni nake mata kuka babu dare babu rana, ita ce ƙasa ta. Ƙasa kuma ta biyu ina faɗa maka ita ce ƙasa ta Falasɗinawa. Ƙasa ta uku kuma yanzu Sudan. Amma yanzu Najeriya ce a farko.
Wai Najeriya ce a farko?
Amma yanzu na juya ko ba gane ba, watan ita Falasɗinu ce ta farko, because ita an haɗu da 'yan uwanta 'yan jinsi ɗaya, sarakunan Larabawa, ana mata kisan gilla babu dare babu rana. Ita kuma ƙasar Sudan ba su gode Allah da ni'imar da Allah ya musu ba na wancan shugaba ɗan kishin ƙasa mai tsoron Allah Al-Bashir. Su kuma kaga a halin da suka tsinci kansu. Yanzu magana da kake ta hauhawar farashin kaya da abinci da duk abin da ka sani a ƙasar nan, ba a taɓa ganin wannan hauhawar farashi ba irin wannan. Kamar ina faɗa maka, shi abu biyu ne ya haɗu. A turanci muna ce mashi hyper inflation da kuma galloping inflation. Hyper shine faɗaɗa, ka gane, dan galloping kuma hawa, ka gane. So inflation biyu ne suka haɗa wa Najeriya, da hyper da kuma galloping.
Tsanani mai gudu.
Mai faɗi, kullum faɗaɗa yake kuma yana gudu, faɗaɗa yake yana gudu, faɗaɗa yake yana gudu, because yanzu na faɗa maka baki ɗaya ya mamaye mutum miliyan 200. Saboda haka in ka duba wannan musifar, wanda bata shafa ba shine bai tsanani. In ka ɗauko alƙalamin bai mutum 5,000 ba, su ne kawai ba sa cikin wannan musifa. Amma mutum na faɗa maka over 200 million suna cikin wannan. Kuma damun mun faɗa tun lokacin da Muhammadu Buhari ya kulle mana bodoji, because ba mu da capacity, ba ma noman wanda za mu ci da ƙasanmu.
Ƙarfin da za mu iya noma, eh.
Saboda aka lokacin da ya kawo waɗannan tsare-tsare, muka ce time kake bayarwa, ka gane, sannan kai making duk abin da ka sani na noman, kai providing abin da muke cewa conducive atmosphere. Na farko shine ginshikin noman nan shine taki. Kuma noma da zaka ce da al'umma ka, an daina noma da fatanya da garma, noma ake modern agriculture, so you have to go on full mechanization, ka gane. Babu wannan dan agricultural inputs ɗin nan, ka gane, magana ake su taki, ka gane, su herbicide, su pesticide, maganin feshi, maganin kwari da sauransu, su ma sai ka wadata su. Duk babu waɗannan abubuwa. Aka zo aka ce bari sai an yi noman shinkafa, aka kawo musu shawara ta kulle boda. Daga ƙarshen ƙarshe muna wannan program din, ita kanta minista ta kuɗi ta admitting da kanta, ka gane, na failure, na gazawa, ka gane, na kulle bodojin nan.
Gazawa.
Ba abin da ya haifar tun a lokacin sai wannan inflation din. Kuma na faɗa maka da ake suka kawo mishi magana tsaro, akwai abin da muke cewa a ɓangaren tsaro sting operation. Wato ai wani sting operation shine ai wani kamar abu na ƙarƙashin ƙasa na sirri, a ce yau ga waɗansu gagarumin makamai wanda suke shigowa daga Niger ko daga Chadi ko da babu wannan har yanzu kwanan gobe da muke maka wannan zancen.
An kama.
Saboda haka yawa kamar Maye.
Kamar yadda ake ƙwaya kenan yanzu, kayan maye.
Sannan ka gane da aka zo yanzu, ka gane, sai aka yi creating, ka gane, da mun Buhari na faɗa maka kafin ya tafi, ita NBS ta fitar da alƙalma mutum miliyan 133 suna cikin wannan musifa na kambar talauci.
Talauci.
Saboda haka in A Najeriya.
A Najeriya.
Saboda haka in ka duba daman 2021 aka fitar report din, 2021, 2022, 2023, yanzu kana 2024. Saboda haka shi kuma da Bola Ahmed Tinubu ya zo, wanda ya daɗa, ka gane, aka samu wannan galloping inflation din, abin da ya fara hitting was shine ƙara kuɗin man fetur. Aka ninka shi by 300%. Abin da naira 220, ina faɗa maka a yau naira 800 ake sai da litan mai.
Ko 750 haka.
Ka gane? Ina faɗa maka a jiya akwai 800. Sannan wanda na faɗa maka bedrock, ka gane, ko kuma abin da jigo yake kaiwa ya motsa tattalin arzikin shine transportation, ka gane, tunda baka da wutar lantarki yau da kuma energy cost, shine magana diesel.
Jigo, ƙashin baya. Harkokin sufuri.
Motoci za su sha, kuma kamfanonuwa da suke sarrafa ka a cikin gida dole sai diesel tunda babu wuta. Saboda haka shi ma litar ta kana samun ta a naira 1,700, haka ake sai da ita 1,600, wani lokacin ma sai da ta kai kusan 1,900. Kaga tu sannan ana wannan ƙarin kuɗin man ya zo, na faɗa maka, ya karya darajar naira, ka gane, ya ce naira ta tafi kasuwa ta nemo kawanta daraja. Duk ba a gama fita daga wannan musifa ba, daga wannan bala'i, sai aka zo aka ƙara kuɗin wuta shi ma ba 300%. Saboda haka sai kuma ita central bank balle ta fito da tsare-tsare, ka gane, a samu control na inflation din. Kullum yau mai ilalan aka zo abin da ake cewa MPC meeting, Monetary Policy Committee, sai a ƙara kuɗin ruwa. Bashin da ka je ka ci misali, su kuma banki commercial banks da inda ka je ka ciwo bashin nan za su ƙara maka wannan kuɗin ruwan. Su kuma kaga kuɗin ruwa aka ƙara maka, ta ina za ka iya biyan wannan bankunan? Sai ka koma kan kayanka, ka ƙara kuɗin ruwa da aka ƙara maka na banki, ka ƙara kuɗin wuta, ka ƙara cost of energy ɗinka.
Ai na ga Dangote ma yana korafi akan kuɗin ruwa da ƙara ya kai wajen kaso 30.
Ai na faɗa maka shi Dangote, na faɗa maka duk wannan tsare-tsaren tattalin arziki bai taɓa sukar su ba sai da ya ga yanzu bala'i ya kai bala'i, da kansa yanzu ya ga bala'i, ko ba gane, wanda ya fito ce a hirfa duk waɗannan abubuwa wanda na faɗa maka muna faɗan su for over 9 years, ba abin da za su haifar, ko ba gane ba. Shine na faɗa maka wannan musifar da muke ciki, ka fita daga talauci, ka gane, na farko kenan wanda muke ciki, daga talauci ka faɗa tsiya, ka gane, yanzu kuma ka faɗa fatara. To wannan three categories ɗin duk Najeriya ta shiga cikin su. Sannan wannan massive devaluation na naira, su kuma makotan mu kuɗin su suna daraja. Saboda haka za ka ga ƙasa in tana cikin arziki, is a waste na al'umma ta ma ta tsaya ita tana noma, ka gane, sai ta ɗauki abin da ake cewa comparative advantage. Ita kuma ina ta Allah ya ɗora mata wata baiwar dama, haka mu'amala take ta duniya, ta kasuwanci da cuɗannin in cuɗe ka. Saboda haka za su zo da kuɗin su a cikin aljihu, ba a cikin jaka ba.
Yan kaɗan.
Ba a cikin yawwa. Saboda haka misali yanzu in ɗan Najeriya, misali nake faɗa maka, zai iya siyan trailer ta abinci, mutumin Nijar ko Chadi ko mutumin Benin ko mutumin Kamaru, shi kuma darajar kuɗin sa zai sayi maka mota 10.
Tirela 10.
Trailer 10.
Shi kuma ɗan Najeriya ɗaya.
Shi kuma ɗan Najeriya ɗaya.
Duk da kuɗi ɗaya.
Duk kuma kuɗi ɗaya. Shi kuma ɗan kasuwa me yake so?
Riba.
Banda riba kuma ciniki. Ka gane? Saboda haka wanda ya zo da kuɗi nan da nan zai sai mushi da kaya. Ka gane? Kai da mun purchasing power ɗin man baka da ita, ta zama zero.
Allah ya sauke.
Ka gane? Saboda haka ɗan Najeriya, bari in faɗa maka, wanda yake iya sayan buhu Muzammil, yanzu na faɗa maka shi yake sayan kwano ɗaya, mai sayan buhu ɗaya.
Subhanallah.
Sannan kuma na faɗa maka daman mai sayan kwano ɗaya on a daily basis yanzu is gone, babu shi.
Sai abin da aka bashi.
Sai abin da Allah ya tarfa mushi, ita ce wannan loman ma in ya same ta a rana. To waɗannan na faɗa maka kullun yau mai lala, wanda ina faɗa maka musamman na faɗa maka waɗannan tsare-tsaren tattalin arziki da ita ma CBN take fitowa, ka dai duba, na faɗa maka suna yi ne dan su burge iyayen gidansu, ka gane, shine World Bank da IMF da dai irin waɗannan agencies. To amma kana gani ita ma kanta sai ta soki, ka gane, CBN policy.
Ita Kashi wannan abun ba daidai ba ne.
Ita World Bank. Yawwa, ba daidai bane.
Allah
Ka gane, irin wannan ƙarin kuɗin ruwan da kake, duk ƙasar da ta ci gaba, advanced countries ɗin nan, duk lokacin.
Da aka samu inflation, duk lokacin da aka samu stagnation, ka gani, a tattalin arziki, wato koma baya, abin da suke shine zabge kuɗin ruwa ake, zabge kuɗin ruwa ake. Akwai lokacin da Japan ma ta ce 'yan ƙasa su zo su karɓi kuɗi, ka gani, at 0% interest.
Bashi.
Babu Yawa, dan a motsa tattalin arzikin.
Su karɓi bashi ba kuɗin ruwa.
Amma mu kuma namu, na faɗa maka, A cikin 100.
An ƙara ya kai kaso 30.
Saboda haka gwari gwari, bari maka example. Kai ne yanzu ka je karɓar miliyan 1 a banki. First, ka gane, akwai abin da muke cewa hidden charges da kuma on hidden charges.
Wato wasu kuɗi za ka biya na ɓoye.
Na ɓoye da kuma wanda ba ɓoye suke ba. Na farko shine za ka ga an ce maka 1% management fee, 1% kaza, 1% kaza. To in ka tado waɗannan charges din sun kai 5%. In ka ɗora akan wancan gundarin interest din, kaga 30%, in ka haɗa 35% kenan. In ka ɗauki 1 million, ran da ka fara withdrawing ɗinta za ka ba da 350,000.
Saura 700,000.
Yawa, saura dubu ɗari bakwai.
To in kasuwanci za ka riban nawa za
Amma kuma kaga kuɗin sun koma nawa kenan? 1,350,000. Abinda ake charging ɗinka, abinda muke charge is not a simple interest, compound interest ne.
Idan ka karɓi naira miliyan 1, za ka fara ba su 300,000.
Da hamsin.
Sannan kuma za ka zo ka biya 1,300,000.
Yau kaga ta koma miliyan 1,300,000. So su kuma interest ɗin is not simple interest, it's compound interest. Saboda haka kullun hauhawa yake, kullun hauhawa yake. Saboda haka at the end of the day, in baka yi wasa ba, sai ka ga wannan business ɗin ya collapse.
Allah ya kyauta.
To shine abin da Dangote yake ankarar da su fa. Yanzu fa duk kasuwanci rugurgujewa yake. Saboda haka abin da yake faruwa kenan. Saboda haka in ka samu kamfani, misali, ina sake ɗauko maka gaba, da mutum kamfani 1000 ne suke abu, yanzu ka samu kamfani 10 ne kawai suke yi. Kamfani 10 na za su yi create abin da muke cewa monopolistic market.
Allah ya kyauta. Na so in barista ya zo gaba yi mana fashin baki. A lokacin da Dangote yake wannan jawabin a fadar shugaban kasa ne, da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya zo yana jawabi, ya ankarar da 'yan Najeriya cewa akwai doka fa da ta tilasta 'yan kasa dole su sai kaya na cikin gida. Akwai kayan? Mun sani ba.
To ai kayan cikin gida, bari in faɗa maka, bari in yi concluding. Da kan hularsa shi vice president, da singiletinsa, da gajeren wandonsa, da babban rigarsa, da ƴar cikin ta, takalminsa da safarsa babu na gida, da motar da yake hawa babu, sannan shi ma shinkafar da yake ci babu ta gida, ruwan da suke sha babu na gida. Saboda haka ka faɗa mun.
Na gida ne mana, akwai kamfaninnika masu kyau da suke sarrafa.
Ba sa sha. Akwai ruwa Evian, ko ba gane ba, shi suke sha, ba sa shan ruwan cikin gida. Saboda haka hatta hularsa da zaren da ake saka ta ba ta gida bace.
Amma fa shi ana ganin kansa 'yan Maiduguri, 'yan Borno yake sawa.
Ina faɗa maka, to ai Ai ina faɗa maka zaren.
Shi dai yana sa kayan Borno. To zaren da aka shigo
Yawwa, sannan ina faɗa maka ba sa zuwa asibitin gida, ka gane, ba sa hawa motar gida, ba sa makarantar gida, ba sa amfani Ba sa amfani da wutar gida, ina faɗa maka duka.
Da a gida suke karatu wannan. To Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, ka ji jawaban Junaid Muhammad Zakari, shugaban gamayyar ƙungiyoyin sun ga cewa ƙasashen da suka kewaye Najeriya ne suke an tayo kuɗi suna zuwa ana siya abincin Najeriya ana fita da shi. Wannan yasa abinci ya tsananin tsada a yanzu haka.
Wato Muzammil, ba wai ba su da abinci ba ne su waɗannan ƙasashen na kewaye da Najeriya. Suna da abinci daidai nasu. Amma da yake shugabanninsu suna da hankali da tunani, sai kasance kamar yadda babban yaya ya gama maka bayani a yanzu, ba kowace ƙasa ba ce za ta ce sai ta dogara da kanta a harkar noma sannan ba za ta fita waje ta sai abinci ba, dole ta ce sai ta yi wannan. Akwai abubuwa da Allah subhanahu wataala yake albarkar ƙasa da ƙasa, idan ya albarkace ka da shi, abin da ba ka da shi sai kai taking advantage na wani, sai a rayu a rufa wa juna asiri. Duk duniya irin wannan rayuwar ake yi. Amma wani mutum ya zo ya ce a'a, dan Thailand tana ci da kanta, maybe idan ka bincika abin da ta dogara da shi kenan, sai wani mutum ya zo ya ce a'a, lalle lalle kai sai ka ci da kanka. Sabanin a matsayinsa na shugaba bai fito da tsare-tsare irin wanda za a yi wannan noman da za a ci da al'ummar ƙasar ba. To waɗannan ƙasashen, kamar yadda na gaya maka, irin su Nijar, Chad da sauransu, ba wai fa abinci ba ne ba su da shi, a'a, suna kan tsohon tsari wanda muke kai. Akwai inda suke da ƙarfi, akwai inda suka gaza. Suna siyan abinci da ƙasashe na duniya iri-iri, sai kuma ga dama ta samu saboda wannan karya darajar naira da ake yi. To wannan devaluation din sai kasance suke ganin cewa maimakon su tafi Turai ko kuma ga wasu abinci da ake kawo musu, ai ga kusa kusa, tunda muna da shugabanni waɗanda idan za su yi abu ba sa tartibin tunani su kalli gabansa da bayansa, hagunsa da damansa, ka gane ko? Kawai idan suka tashi fito da policy, ana kallon kawai wane ne ya zo da tsarin, an yarda da shi, dan gata ne, ana ƙaunarsa, shin tsarin ya kawo shi ne don ci gaban ƙasa ko kuma don buƙatar kansa? A'a, kawai idan aka zo za a fara implementation na wannan tsarin ne ba tare da proper investigation ko kuma a'a an yi cikakken binciken wannan abun wani irin ci gaba zai kawo ƙasa, ko kuma su yi local case study a cikin ƙasar ma, ka gane ko?
Cikakken bincike.
Cikakken nazari babu shi.
Cikakken nazari.
Shi sa duk kusan policy da aka kawo a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Muzammil, kar ka daɗa kar ka da rage, try and error ne aka fara yi akan 'yan Najeriya. Kuma na sha faɗa cewa da gangan da gangan Muhammadu Buhari ya zo da irin waɗannan policy ɗin.
Ba za a ce da gangan ba, ai ƙoƙari ne.
Na sha gaya ma wannan magana, Muzammil, duk abin da mutum ya fara idan ya ga yana faɗuwa, Muzammil, dawowa yake reviving, ya duba ya gyara wannan abu. Mai hankali baya maimaita kuskure. Mai hankali duk sanda ya kuskure guda ɗaya yana zame masa ilimi, sai ya dawo ya duba ina ne ya gaza ya gyara. Amma rami muka rinka fadawa, muna ɗanɗana musifa. Na gaya ma musifan nan ta ɗauko asali ne daga ran da Muhammadu Buhari ya rufe boda a ƙasar nan. Daman ɗan abin da ake samarwa na noma da sauransu daga arewacin Najeriya ake samun shi. Sai kasance muna da wannan trans-Saharan trade ɗin nan wanda muka saba mu da 'yan kasuwanmu da sauransu.
Sai kasance wannan rufewar da aka yi ya samar da wata gaba da muka samar da 'yan zaman banza, sai wannan yanki sai ya zama 'yan ta'adda sun yi cunkoso a cikinsa, sai noman ma aka daina yi. Shi karan kansa dan local farming din da muke yi, ka gane, wanda Na gida, ka gane ko, no, local production din da muke, ka gane ko, sai kasance ya ragu fiye da yadda ba kai kake zato a baya.
Noman gida.
Sai abincin ya dawo saboda ƙarancin sa sai mugun tsada, ka gane ko. Can kuma ɓangare an baza wa 'yan jari hujja kuɗin Najeriya, suna amfani da shi suna siye ƙaramin da ya zo. Saboda haka dole ne, ko kana so ko baka so, abinci ya tsada a Najeriya. Abu ne aka zauna aka kirkire shi da gangan. Kuma na sha gaya ma Muzammil, duk shugaban da yake kishin Najeriya, inda yana kan tafarkin Muhammadu Buhari, to ƙarshe ina gaya ma dan Najeriya ya sani ta fuskar cin hanci da rashawa, Muzammil, dan ƙwarya ƙwaryan aikin da gwamnatocin baya suka yi a baya, shi Muhammadu Buhari ya ruguza.
Shi dai wannan
Waɗanda na gaya ma trial court ta tabbatar barayi ne, court of appeal ta tabbatar barayi ne, Supreme Court, kotun koli, ta tabbatar barayi ne. Shi gabaki ɗaya ma gatansu ne, shi yake fitowa da su ya ce su fito su tafi daidai.
Kamar su aka
Ga su nan, ka gane, su Dariye da sauransu, ka gane ko. Shi yasa na gaya ma jagwal ɗin da take ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari, duk shugaban da ya zo ya ce zai ɗora a kai, Muzammil, wallahi Duk irin ta ce.
Amma wannan hawa farashin da ake mai tsananin nan ya gama mulki ya miƙa.
Duk irin ta ce, ka gane, duk irin ta ce. Ai in ka lura akan ta Tinubu ya dora. A ɗauko mutanen da ake zargin su da satar dukiyar al'umma a kawo su cikin gwamnati, a ɗaure wa ƴan uwa da abokanan arziki gindi a ƙarƙashin wani irin policy da zai ruguza ƙasa, ai devaluation na naira domin su samu ƙwarya-ƙwaryan wani riba da za su ci na ɗan takaitaccen lokaci. Na sha faɗa a wannan teburin, Muzammil, ɗaya ɗaya hanya da ake ruguza ƙasa shine ka karya kuɗin ƙasarta ba tare da tartibin tunani na hankali na ilimi ba. Za ka ji waɗansu manazarta suna magana cewa China tana devaluation, China tana devaluation. Kai ka tsaya ka auna da hankalinka ka gani da ka China take yin devaluation. Kafin China ta yi devaluation, sai ta tsaya ta kalli abubuwa sun fi 100, wanda babu lokacin da za mu zauna a nan mai magana su, Muzammil. Kai fa mono economy gare ka fa, product ɗaya kake fiddawa, ka gane ko, abu ɗaya kake da shi, man fetur, banda shi baka da komai. Dan me zaka je ka ɗauko mutumin da a duniya in magana production ake, idan bai yi na ɗaya ba sai yayi na biyu ko na uku, ka gane ko? Shugabannin mu rinka lissafi mana, mu rinka sa ilimi wanda babu son zuciya a gaba kafin mu tabbatar da wani policy a cikin ƙasar nan, Muzammil.
Kana ganin ƙasashen nan da suke kewaye da Najeriya suna shigowa sayan abinci.
Devaluation
Suna sane ne, ka ce suna sane ne.
Ka gane wani abu.
Sun ga sauƙin yawa a Najeriya.
Abin da kake cewa, abin da kake cewa, ka gane, Ka gane, ba wai abincin bane suka rasa, a'a, suna da abinci, suna shigo da shinkafa daga Thailand, daga ina ne, ka gane.
Comparative advantage.
Wannan wata dama ce aka buɗa musu cewa gashi fa yanzu wannan mu san ciwon kanmu ba. Kuɗin ku da idan kuka zo da saifa jaka 5, idan ka zo daidai take ƙasa ma da jaka 1 ta Najeriya. Jaka 1 ita ce 200, jaka 1 ta saifa ita ce dala 200 ce take meki saifa guda jaka 1 ko. To da kuɗin zaka ga cewa darajar naira ta fi darajar saifa. Saboda haka idan suka zo Najeriya suka ce za su sai abinci, kuɗin su yana da yawa za su zo da shi. To amma yanzu tunda mu da gangan aka zo aka yi mana wannan abun, to ga wata dama sun samu, duk abin da muke da shi za su zo da ɗan kuɗin su kaɗan su siya.
Siya da yawa.
Ka gane ko? Kaga lokacin da za a yi wannan polisin ko kuma aka kirkiro wannan polisin na karya darajar naira a zamanin Muhammadu Buhari, ba su zauna sun yi wannan tunanin ba. Saboda haka duk abin da za a samar da shi a Najeriya, Mozambique, ba zai taɓa yin daraja ba, tunda muna da makota waɗanda kuɗin su ya ninninka ya ninninka namu, kuma baka isa ka hana mu mu'amala da su ba ta kowane ɓangare, saboda amanna ake da juna.
Kuma duk mu'amala sai sun ci riba.
Sai sun ci riba da mu, ka gane ko? Shi yasa shi mulki da kake gani, Muzammil, a duk duniya ba a mulki da ka, ba a mulki da san zuciya, ba a mulki da gwaji, wato try and error akan al'umma, ka gane ko? Kuma ko da zaka try and error akan al'umma, idan ka faɗi to dawowa kake kai reviewing kaga ina ne da matsala. Shine shugabanci na ilimi, shine shugabanci na hankali. Amma ba a taɓa yi wa Najeriya tuƙin ganganci, Muzammil, da talakan Najeriya. Kusan duk wata sector da ka sani, ta tattalin arziki ce, ta cin hanci da rashawa ce, ta ilimi, ta corruption, babu wacce Muhammadu Buhari bai ruguza ba. Kuma illar da nake gaya maka, Muzammil, ka gane ko, ruguzawar da ya mana sai ya kasance an samu gwamnatin da ta gaza bibiyarsa, ta bibi yadda aka gudanar da gwamnati a baya, ka gane ko? Ya ciyo mana bashi na fitar hankali, Muzammil, ta yadda idan ba a tsaya an takaita jagwal din ba, an mata birki, ka gane ko, an mata birki, Muzammil, ina tabbatar maka babu ran da zamu fita daga wannan masifar. Sannan shawara, wannan masifa an riga an faɗa ta, amma ga shawara, Muzammil. Shawara ta farko shine, in ana son mu dawo cikin ta, wajibi ne shugabanninmu su dakatar da kuɗin gudanar da gwamnati, siyan motoci, gyare-gyaren gida, wannan barnar da ake da dukiya al'umma a dakatar da ita. Magana ta biyu, Muzammil, a bibi Muhammadu Buhari da shugabannin da suka yi mulki a lokacinsa, da me suka yi da naira tiriliyan 77 da aka ciwo.
Bashi. Me ake da ita? Shine adalcin da za a yi wannan Tiriliyan 77 a bibiya aka ciwo bashi, me ake da ita?
Tiriliyan 77. Da suka ciwo bashi. To, Allah
Ka gane ko? Kuɗi da aka samu na devaluation na naira, me ake da shi? Kuɗi da ake maganar an je an dawo da su, wanda ake zargin wasu sun sata a baya, me ake da su?
Da kadarorin suna ina?
Da Kadarori suna ina? Ka gane ko? Duk mutumin da zai ci birki daga yadda Muhammadu Buhari duk ajiye waɗannan abubuwan, ka gane, su ma wato jagwal ɗin tana da yawa.
Ba ku magana kuɗin janye tallafi ba. To Allah ya kyauta. Barista Umar Usman Danbaito, magana ake da kayan abinci suna tsada a Najeriya, kuma ƙasashe ne na kewaye da Najeriya suke shigowa suna sai kayan abincin suna fita, kamar yadda Junaidu Muhammad Zakari ya gaya mana daga Singa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni wannan magana ai ba abun mamaki bane.
Na'am.
Bahaushe ya ce duk wanda irariya ya san za ta zubta ruwa. Da farko dai wannan karya darajar naira da aka yi, ai ba a yi haka ba ne dan economy ɗin Najeriya ya farfaɗo ko dan ɗan Najeriya ya amfana. Ni a fahimta ta an yi haka ne da gangan dan a karya purchasing power, ƙarfin tattalin arzikin talaka na iya siyan kayan masarufi. Comrade Basi yana magana cewa China tana karya kuɗi. Ai ita China in ta karya darajar kuɗinta, duk ƙasashen Turai da ƙasashe masu masana'antu fargaba suke. Saboda hikimar da isa take karya, ina zuwa.
Ka san me yasa nake faɗa ka? Masanan da suke amfani da su wajen karɓar irin waɗannan shawarwarin. Ka gane ko? Wani lokacin ma suna ba su shawara a jahilce, wanda in ka bibiya zaka ga ba haka abin yake ba.
Ita China kasancewa economy ɗinta ya dogara akan fitar da kayayyaki da ta kera. To ita riba ce a wajenta in ta karya kuɗinta. Haka yana nufin za ta ƙwace wa duk wata ƙasa mai irin ƙera abu irin nata kwastoma.
Za a taho gunta.
Saboda za ka zo da kuɗinka kaɗan, ka zo ka sai kaya da yawa.
Kwashi garaba.
To mu kuma mun zamanto consumers ne, ba ma iya komai sai dai mu siyo daga waje. To saboda haka da zarar an ce kuɗin ka yayi ƙasa, to masifa ka zo ka saka wa ƙasar nan.
Ba shine Buhari ya rufe boda bai ce komai a na gida?
To ai abin da isa ai abu aka yi ba ai hangen ne.
Ba komai a gida ba, a dai shuka shinkafa kawai.
A so
Shinkafa kawai?
Yawa, shinkafa ya magana ta kawai. Shi akan bala'insa kawai akan shinkafa.
To kuma wannan shinkafar da ake shukawa yanzu sai aka wayi gari maƙotanmu.
Na.
Mu an ce ba za a shigo da ta waje ba. Mu kuma maƙotanmu suna zuwa da kuɗi kaɗan. Mutum zai zo da kuɗi ƙanƙani amma iyi ciniki ba ƙanƙani ba. Wallahi akwai mai sai da dabbobi da babbar sallah, ran sallah yake gaya min. Ice wallahi tallahi halin da ake ciki yanzu yana hitin ɗinsu ba ƙanƙani ba.
Yana taɓa su.
Ice kuɗin da yake siyo raƙumi 50 yanzu guda 14 yake so masa.
Guda 50.
To ka duba irin policy ɗin da tsarurrukan da aka kawo, wanda kai mai jari ƙarfin jarin ka na da yanzu an karya ƙashin bayan ƙarfin jarin 'yan kasuwa. Mafi yawa jarin su ya koma rabi rabi ɗin abin da suke sowa. Ɗan kasuwar da zai iya ƙoda kwantena 10 yanzu ba zai iya biyar ba. Ka fuskanta ko? Saboda haka a teburin nan na gaya ma wallahi yanzu ko telan ka kawo Nijar, ka fuskanta ko? Tunanin wai shinkafa za ta koma lokacin da kafin gwamnatin Buhari ta hau naira 7,000, wannan tunanin ya wuce, sai dai in ɗaukin Allah ne ya kawo. Saboda 'yan kasuwar da suke harkar da yawa sun karye, masu motocin da ake ɗebo kayan abincin daga Nijar a kawo tun da an kulle boda sun sai da motocin sun sai abinci. Ka fuskanta ko? To talaka ba wani abu da zaka kalla ka ce a ƙasar nan wai ana ɗaukar mataki na gaskiya da nufin a cire talaka daga cikin halin da ake ciki. Talaka ne yake kukan yunwa, kishirwa babu. To yanzu abin ya yi tsamari har shugaban wanda ifi kowa kuɗi, dukkan wani mutum da yake bakar fata a duniya ya fi shi kuɗi, shine Alhaji Aliko Dangote. Shi kansa ya zo yana kuka akan wannan abin, cewa wannan matakin da gwamnati take ɗauka, musamman abin da ya shafi harkar kuɗin ruwa da ake ɗorawa masu rancen bashi, wanda kuma mafi yawan kamfaninnika da suke karɓar kuɗi da su yi business da shi su ba wa al'umma aiki, bashi suke ɗauka, an ƙara ma 30% ɗin abin da ka ɗauka. Ka fuskanta ko? A martani da Peter Obi yake yi, a sharhi da Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, akan abin da Alhaji Aliko Dangote yake magana, ka fuskanta ko? Yake highlighting ɗin cewa yanzu a halin da ake ciki ƙungiyar MAN, Manufacturer Association of Nigeria, suna maganar cewa a shekara da ta wuce kamfani mai sunan kamfani guda 673 sun kulle, sun rushe, guda 335 su kuma sun shiga halin ni'yasu, ba za su iya gudanar da kasuwancinsu ba. Yawwa, ba za su iya gudanar da kasuwancinsu ba. To saboda haka again Alhaji Aliko Dangote a jaridar Punch ta 4 ga watan Jun da ya wuce, ka gane ko, na wannan shekarar, ike magana cewa hatta gurɓataccen man fetur da za a ba wa matatar Man fetur ɗin tasa da ake ganin in Allah isa aka samu wannan man fetur ɗin abubuwa za su karye. To kamfaninnukan da suke cikin Najeriya na 'yan ƙasashen waje na masu hada-hadan man fetur, ka fuskanta ko, ba za su bari a bayar ba. Su sun gwammace su je su siyar a waje. Saboda haka kuma a ƙara su wani a kawo a Najeriya. Shine ike sukar irin halin da muke ciki. Dukkan African countries mu muke producing ɗin raw materials, abin da ake amfani da shi a waje. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu in roba ce da za a yi wannan wayar, a nan za a so ta. Yanzu wayar da za a yi wannan iPhone da wannan din, in a sikeli za ka je ka auna robar da za a yi, ba za ta kai ta ₦1,000 ba, kuma a kawo ma ita ka siye ta miliyan 1, miliyan 1.700. Saboda haka ka fuskanta ko, duk waɗannan policies ɗin ni ina ganin dama policies ne da aka yi putting ɗinsu on the ground su nukurkusa talaka, su jefa talaka a cikin kunci, su jefa talaka a cikin kaka na kayi. Ba yadda za a yi, ka fuskanta, kai caging ɗin al'ummarka. Kai ka ce ka hana a shigo da abinci, duk wanda ya shigo da abinci, abincin ya zama contraband, kuma kai ka buɗe ƙofofinka ko ina a fita da shi. Kaga abin da ake cewa a ka'idar tattalin arziki, duk abin da i wadata a kasuwa dole farashinsa ya karye. To yanzu mun wayi gari da cewa baƙi ne suke zuwa cikin singa, baƙi ne suke zuwa cikin Dawanau su siye kayan abincin. Ba kayan abinci, talaka babu kuɗi. To kaga tsiya ta sauko, kuma duk wata harkar aikata laifi, wallahi idan ba a yi sa'a ba an buɗe mata ƙofa. To saboda haka gwamnati ya kamata ta yi karatun ta nutsu. Kin hana talaka ije i ɗauki kuɗinsa ije iso abinci, ɗan kasuwa kai iso izo isiyarwa da talakawa, amma saboda rashin zuciya an yadda a miƙa wa ƙasar da take cikin halin yaƙi ƙoƙon bara a ce ta ba da sadakar alkama ga gwamnatin tarayya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Honorable, Baran sake dawowa.
Na'am, ina jin ka.
A daidai wannan gabar da kayan abinci suke tashin goron zabi, ga kuma dalilai suna ta fita. A makon da ya gabata mun fara magana akan kuɗi da gwamnati suke cewa ta raba na rage raɗaɗi, naira 50,000 50 ga iyalai.
Gaskiya ne. Ga iyalai.
Sannan kuma an ba gwamnoni akwai miliyan 5,000 da miliyan 10,000, akwai na kuɗin motoci da na siyan kayan abinci. Honorable, akwai ƙididdiga da take fita cewa da za a yi amfani da wannan kuɗin akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da za a iya yi. Ya kai ba da wannan ƙididdigar?
Muzammil, ɗin ka haɗa kuɗin baki ɗaya jimillar su, ana zancen triliyan 1 da biliyan 100.
Da biliyan 100.
Da biliyan 100 shine.
Triliyan 1.
Eh, da biliyan 100. Kuma wannan kuɗin ina faɗa maka, in yau aka fito da su, na rantse maka da Allah a kwana 7 an gama tarwatsa su, saboda baki ɗaya kuɗaɗe ne na faɗa maka da wanda duk aka ɗora musu wannan nauyin za su tafi, duk kuɗin nan dala za su koma nema. Saboda haka naira za ta ƙara shan kashi.
Wani dala za ta ƙara tsada kenan?
Kwarai da gaske, ƙwarai, ta ma fara tashi daga yanzu, daga wannan announcement din naira ta ci gaba da karyewa. Saboda haka na farko, duk wannan policy din shugaban ƙasa ya sani, mataimakin shugaban ƙasa ya sani, duk wani mai hankali ya san wannan policy din is counterproductive. Ka gane, ba abin da zai ƙara haifarwa da ƙasar shine tsiya kan tsiya, bala'i kan bala'i. Kamar yadda na faɗa maka, in ana so a taimaka, abin da zai je kan talaka kai tsaye a samu sauƙi, ka gane, a raba kuɗin nan gida uku. Na farko, a nema food security.
Me kenan food
Shine a samu tsaro na abinci. Yanzu duk zancen abincin da muke Allah ya maka albarka, zan kai ka.
Ta yaya to?
Na biyun su, a samu abin da muke cewa health security, tsaro na lafiya. Na ukun su, a samu tsaro na ɓangaren ilimi. Haka zaka kasa waɗannan kuɗin gida uku. Yanzu magana ake ta taki. Misali, takin nan ya kai naira 40,000.
Duk guda ɗaya?
Yes, guda ɗaya. Saboda haka in kana da alƙalman ka kuma kana amfani da alƙalma da statistics ɗinka, ka gane, kana amfani kamar yadda ka ji kanina na faɗa, ilimi, ka gane, sahihin ilimi, sai ka ga a wannan kuɗin me za ka ɗora wa taki a shekara 3, yadda za a karya taki.
In ka raba kuɗin gida uku, nawa zai kama kenan?
In ka ai kowanne ɓangare, ai ba wai kuɗi kuɗi zaka saka musu ba, misali nake faɗa maka, ba kuɗi zaka saka musu ba guda ɗaya. Misali, ka ɗauki rabi, biliyan 500 ka sata a ɓangaren abinci.
A taki din.
A taki da maganin feshi, ka gani nawa zai dawo.
Kyauta za a raba manoma kenan?
A sako da shi yadda zai kai.
Misali yanzu, kamar yanzu misali, inda gwamnatin na faɗa maka mai kishin ƙasa ce, kowane abu ake manufacturing a ƙasar nan ya kamata san a nawa yake tashi. Sai aka ce takin nan, misali nake faɗa maka, naira 15,000 ne misali. Za su zo su faɗa wa shi mai kamfani naira 15,000 ne takin nan zai tashi, naira 2,000 ce riba kan, misali nake faɗa maka. Buhun taki ya kamata ya zo a 17,000, misali nake faɗa maka. Mu kuma yanzu mun dawo saboda masifa da muke ciki ta yunwa, ka gane, wanda take kashe iyali. Saboda haka takin nan muna so a sai da shi 10,000 10,000. A wancan biliyan 500 ɗin, daman kamfanin taki guda uku manya ne, akwai Dangote, akwai Notore, akwai Indorama. Saboda haka zaka ba mu buhu kaza, ka gane, za mu sa waɗannan buhu kaza, za mu so ya tsaya 10,000 10,000. Masu maganin feshi an san su, ka gane, wanda za su kawo ba wanda zai kashe ɗan Najeriya ba, original. Duk wannan abin da ka sani da gangan ake dan dai a kasa ƙasar, ka gane, a rusa ƙasar, wanda nake faɗa maka. Sannan duk ka je asibitocin mu yanzu, duka Ina faɗa maka, sai ka ɗauki wani ɓangare har zuwa abin da muke cewa a irin asibitin su Murtala na jihohi, ka saka musu duk asibitocin da ma magani.
Da wannan kuɗin dai.
Muzammil, yanzu abin da zai tayar maka da hankali, wannan satin jami'ar Wudil an yanke mata wuta, ba za su iya biya, yes.
Jami'ar Wudil.
Yawwa, sannan asibitocin nan duk ka je Miliyan 200 da wani abu ta kasa biya, eh.
Ta kuma nawa aka turo mata kuɗi? A wata? A wata?
A wata. Sannan jami'a ta Ahmadu Bello sun yi buɗaɗɗen wasiƙa, lecturers guda 40.
Suna ba za mu iya biyan kuɗin wutan nan ba. Su kuma bill ɗinsu naira miliyan 300 a wata.
A wata.
A wata.
Miliyan
Saboda haka za su biya 3.6 billion. Ka gane, wannan fa dukiyar ƙasa ce ina faɗa maka. Yanzu in ka zo asibitocin, duk inda ka sani talaka ba iya sayan maganin. Ka gane, mutuwa yake. Ka gane, akan naira 5. Ka ɗauki wani kasan, misali ina faɗa maka, ɗauki biliyan 250 ka saka ta a ɓangaren magani. Ba abin da ya fi magani sauƙi a duniya, Muzammil.
A duniya?
Eh wallahi, is the cheapest product you can think of.
A duniya?
Eh, ai shi wuyar ka samu formula din. Kawai koma za ka yi ka bacci ka sa injin. In kana son ya fitar maka da 10 billion tablets, kawai programming za ka injin pat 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 Ya ta fita.
Fita.
So it's the cheapest. Amma yanzu is the one of the most expensive. Tunda duk duniya na faɗa maka ba mai cin abinci da tsada a Najeriya. Ka gane? Sata a wannan ɓangaren kamar 250 billion. Sannan ka ɗauki 250 billion. Ƴaƴanmu da ba sa zuwa makaranta da aka ƙara musu kuɗin registration, school fees da sauransu, sa a wannan ɓangaren. Ina faɗa maka shine zai je kai tsaye. Amma wannan kawai ka azurtar da waɗansu kalilan ne da gwamnoni ko ba gane ba. Sannan sai ka ɗauko kuɗin nan inda zaka san is a waste. Ka ce zaka ba mutum 50,000. Ka gane? To 50,000 wani a wata ɗaya zai samu. Ɗauki 50,000, Muzammil, ka buga ta a shekara. Abin da zai samu wannan iyali, wannan mutum magidanci zai samu naira 27 a shekara.
Idan 50,000 a shekara aka raba.
In a A'a, shine nake faɗa maka, in ka ɗauki wata ɗaya, a ce ni na samu na wata ɗaya kawai.
Amma ai duk wata aka ce za a
Ina kai ka ne, ka gane, it's a simple arithmetic. In an bani 50,000 a shekara, ko ba gane ba, na an bani ita. In ka raba, ina faɗa maka abin da ka raba ta a shekara, abin da aka bani kullun yau mai lala naira 137. In ka ɗauke ni mu biyar da ni da matata da 'ya'yana guda uku, abin da kowanne zai samu a rana naira 27.
A rana.
A rana. In ka ɗauke ni kuma a ce ni kaɗai aka bawa, ka gane, 50,000 a hamsin a wata uku, kaga 150,000 kenan. Abin da zan samu, ka gane, a shekara shine naira 410.
A kullum.
A kullum. In kuma ka raba ta sau biyar, abin da kowanne zai samu a cikin mu naira 80. Amma yau shugaban kasa kuɗin abincinsa kullum yau mai ilala naira miliyan 1 ne.
Kullum.
Kullum yau mai ilala, ka je ka gani a budget Shi kadai.
Shi kaɗai.
Sannan a yau na faɗa maka abin da ya kashe a tafiye-tafiyensa, shugaban kasa da mataimakin shi sun kashe a wannan ɗan tsakanin 4 million dollars. A yau na faɗa maka abin da aka sai tayoyi kawai a fada shugaban kasa, an sai tayoyi na kusan miliyan 500. Wannan nake faɗa maka. Sannan in ka duba 'yan majalisun mu, su ma a zaman da suke kullum abin da suke zaman miliyan 1 suke kashewa.
Duk mutum ɗaya.
Duk mutum ɗaya. Kai kuma ɗan Najeriya, ka gane, ba fa duka mu ba, in ka ɗauki kuma percentage ɗin a kashi 100, 5% ne. In ka buga total population ɗin da abin da za a bayar, mutum miliyan 10 ne za su samu wannan. Ka gane, a population kenan, da mutum da matarsa da 'ya'yansa. Ka ga mu mutum miliyan 200 ne. Saboda haka in ka ɗauko 5% of our population, mutum miliyan 95 suna cikin wancan busifar dai ba a fita ko ina ba, Muzammil. To fa abin da ake ciki kenan. Sannan yanzu ka zo ka duba duk waɗannan masu madafun iko, kowa na faɗa maka in zai je nan da can private jet yake ɗauka. Kuma in ka duba suturar da suke sakawa, ɗazu da muke maka sutura, na rantse maka da Allah, a shiga ɗaya shugabanninmu suna sa kayan miliyan 3 a jikinsu.
A lokaci
A lokaci ɗaya wani yana canji so uku. Kaga a kullum yau mai lalla wani yana sa kayan miliyan 10.
Ba dai a kullum ma.
Ina faɗa maka wani yana canji so uku. Wannan fa shi kaɗai kenan, ba kai zancen matarsa ba tun da gasa ake, ba kai zancen ƴaƴansa ba. Saboda haka za ka ga shine na faɗa maka wannan da ta fitar da alƙalama Punch ta ce between January, February, March. Ka gane abin da jihohi suka ce gwamnoni sun kashe tiriliyan 1. Ba su goda jihohi guda shida ba, Muzammil. To wannan musifar da wannan bala'in muke ciki. A ce ɗan Najeriya, na faɗa maka, an koma, ka gane, shi ne za a bashi, na faɗa maka, wani abin na naira 27 akan ta zai rayu. Ka gane, sannan kuma shi wani na faɗa maka yana rayuwa a kullum yau mai ilalla akan naira miliyan 10, wani yana rayuwa akan naira miliyan 5, wani yana rayuwa akan miliyan 1.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, kana kallon wannan abin da Honorable yake faɗa? Ga shawarar da ya ba shugabanni inda za a fasa wannan kuɗin. Kai ma kana kan wannan ra'ayin da hakan zai samu gwamnati ta samar da sassauci ga 'yan Najeriya?
Su ma inda gaske suke akan wannan ra'ayin suke. Da gangan ne, cin fuska ne. Ai ba su fito da wannan tsarin na rabon kuɗi wai dan a samu sauƙi a cikin ƙasa ba. Deliberately ake da gangan don gwamnoni a raba musu kuɗi a zauna lafiya. Shine magana.
Palliative ne da sassauci, Kwamar, don rage raɗaɗi.
Ai ana zargin ba wani sassauci. Duk mai hankali ya sani tun zamanin Muhammadu Buhari ake fidda kuɗi a raba da sunan sassauci. Ka gaya min wani tasiri ya a ƙasar nan guda ɗaya. Suwa zaka ba kuɗin? Ta wace hanya zaka ba?
Nan aka ba wa matasa kuɗi, ina zuwa comrade. Matasan suka kisi amfani da damar su lokacin kuma Buhari suka riƙa siyan babura, suka kisi noman.
Wani matasa aka ba kuɗi?
An ba matasa kuɗi na tallafi mani wane ne?
A lokacin Muzammil, saurara nika jin gaya maka wata magana. Duk wannan tallafin na zamanin Muhammadu Buhari, mu shaida ne, nan ake zuwa yan arewa local government guda ɗaya ka tadda an ba ɗan kudu 100 kan ka tadda ɗan arewa guda ɗaya.
Laifin Buhari ba wakilanku ba ne?
A nan Ba wani wakilan mu. Wani abu deliberately aka yi shi da gangan, Muzammil, da gangan ne.
Wakilanku ne da ba sa tsayawa.
Ba wani wakilcin mu, wakilan mu da ba sa tsayawa. Dama ai ba mu da wakilci. Dan arewa yana da wakilci ne? Wannan rabon kuɗi ka gane wani abu, da wakilcin da kuma saman, ka gane ko, da wakilcin da kuma saman, ai a lokacin yan Kano su ne a wajen, ka gane ko, su kuma suna bakin federal government ne.
To kaga laifin wakilan.
In ba aqidar federal government ba ne, dole sai sun gyara abin, ka gane ko. Abu ne na gaya maka da gangan. Ba wata gwamnati mai hankali wacce ta san me take, wacce take aiki da wayewa ƙarni na 21, ta ce wai za ta ɗau al'ummar da take cikin yanayin da ake ciki a Najeriya wai ta fito da kuɗi a raba. Ba yaƙi muke ba, ba fari ba ne ya kama mu. Kawai ana zaune lafiya saboda waɗansu musifu da suka zauna suka kirkira da gangan, da gangan aka zauna aka kirkire su, ba don komai ba, don biyan buƙatar kai da kai. Kuma waɗannan gwamnonin sun fi kowa matsawa akan a ba su kuɗi. Kuɗin da aka ba su a baya me ake da shi? Shi shugaban ƙasa yana da formular da zai gane cewa.
Suwa aka ba kuɗin, ta wace hanya ake bi a samu kuɗin, ya za a tabbatar kuɗin ya je gare su? Babu.
To so kake shi shugaban kasa ya riƙe kuɗin shi?
Ka gane ko? Ka gane wani abu, shi ma ya san ba gaskiya ba ne. Na gaya ma ba wanda zai fidda wannan kuɗin ya ce ya raba wai dan talakan ƙasa ya amfana. Ka gane?
Magana ce So ya sauke pressure da kansa kamar yadda
Ba gaskiya ba ne. Yawa. Pressure shine a ba gwamnoni kuɗi. Ka gane ko?
Duk waɗancan da ake ba su monthly bai ishe su ba.
Ai Wannan rabon ai an yi shi a baya. An ba majalisa naira miliyan 70,000, an ba gwamnoni miliyan 30,000 30,000, an ba kaza kaza, duk an yi wannan rabon. Ka gane ko? Kuma dan me ake wannan rabon a farkon zuwan gwamnatin Tinubu? Ai an ba da wannan rabon ne da sunan renin hankalin a taimakawa al'umma a samu sassauci.
Kace da taimako, a yi taimako.
Gaya mun, ina zuwa, saurare ni, an samu. Yanzu aka gaya mun daga lokacin da aka ba da kuɗin nan kawo yanzu wani ci gaba aka samu? Gaya mun shi, babu wani ci gaba.
Ci baya da musiba da bala'i.
Duk mai hankali ya sana gaya ma, mai hankali baya maimaita kuskure biyu, mai hankali kuskure ɗaya yake maimaitawa. Duk mutumin da yayi abu bai sami positive impact akan wannan abun bai sake dawowa ya ce zai irin shi, to da mun ba yayi ba ne dan al'umma, yayi ne dan wata biyan bukatarsa. Shi yasa nake gaya maka, kaf gwamnonin Najeriya, Muzammil, babu wani gwamna da ya rage a Najeriya wanda yake tausayin talakan Najeriya. Waɗannan gwamnonin Wallahi Ga gaya mun, ina zuwa, gaya mun wani gwamna, ina zuwa, ina zuwa.
A wannan ra'ayinka ne ko a ra'ayinka. Yanzu suka fara gwamnati, yanzu suka fara gwamnati.
Sai ka ji, gaya mun wani gwamna a ƙasar nan wanda, ina zuwa, ina zuwa, wani rabu.
Shekara ɗaya.
Ina zuwa, Wani rabu, minti ɗaya.
Shekara ɗaya.
Kwana 300 65.
Minti ɗaya. Gaya mun wani gwamna, gaya mun wani gwamna da ya taɓa fitowa a ƙasar nan ya soki karya darajar naira. Gaya mun wani gwamna da ya taɓa fitowa a ƙasar nan ya soki ƙarin farashin man fetur. Gaya mun wani gwamna da ya taɓa fitowa a ƙasar nan ya soki ƙarin kuɗin haraji na banki.
Ƙarin kuɗin wuta.
Dama su gwamnati an zaɓe su ne don su suka?
Ka gane wani abu, da su ake zama a yi wasu abubuwan, sai an zauna an yanke hukunci da su. Ka gane ko? Kusan bari in gaya maka wata magana.
Ba ka ganin a zaman suke ga shugaban kasa in bai karɓa ba ruwan su bayar da
Daidai da magana ƙarin kuɗin mai, su suka zauna suka fito da ita. Wa'annan gwamnonin namu na Najeriya gabaki ɗaya su suka zauna suka ba da shawara a ƙara kuɗin mai, kuma bayan shugaban ƙasa ya ƙara kuɗin man suka fito suka ce suna yaba masa.
Ran da shugaban kasa fa aka rantsar da shi, a ranar fa ya janye ya ƙara kuɗin mai kamar yadda kuke faɗa. Wannan ma ya faɗi wannan.
Wani abu tun kan a zo nan, amma ƙungiyar gwamnonin Najeriya bayan an janye din ita ta fito ta ce yayi namijin ƙoƙari.
Ba su suka janye ba kenan.
Ka gane, ka gane wani abu, ai sun nuna goyon bayan su, suna goyon baya. Shi yasa na gaya ma, kaf gwamnonin Najeriya ba wani wanda zai ce maka yana tausayin talaka a cikin su, babu shi wallahi. Inda da mai tausayin talaka a cikin su, Muzammil, kamata yayi su fito su gaya wa duniya. Idan kai baka yadda baka fito ka ce ni wannan halin da ake ciki a ƙasar nan bana goyon baya, irin waɗannan abubuwan ban yarda da su ba, ana yi ne ba da san raina ba. Amma mu a matsayin mu na masu bibi al'amuran yau da kullum, mun ji ƙungiyar gwamnoni tana goyon bayan irin wannan policy din. Akwai wani gwamna guda ɗaya da zai fita a cikin wannan abun? Babu. Saboda me? Kuɗin su ya karu, an ninninka musu kuɗin da ake ba su a baya da sunan federal allocation, kuma babu abin da ya canza a jihohin da suke mulki. Muzammil, abu ɗaya muka gani, suna siyan tafka tafkan motoci, convoy ɗin su ya gyaru fiye da da. Wannan shi muka gani a cikin ƙasar nan. Saboda haka talaka ya gane, in ya tashi yin canji ya san suwa zai rinka zaba. Haɗin baki ne yake faruwa a cikin Najeriya da gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jihohi da fadar shugaban ƙasa. Da yawa hankalin talaka ya fi karkata akan fadar shugaban ƙasa, hankalinsa baya karkatowa akan irin waɗannan. Wanda matuƙar za mu rinka shuka gwamnonin da ba za su iya tashi su nuna yatsa ba, mu shuka 'yan majalisar tarayya da na sanatoci waɗanda ba za su iya nuna wa ɓanna yatsa ba, sai dai a yi da su su karɓi kasansu su dawo su rinka mana yaƙe, ba ran da za a fita daga wannan masifar, Muzammil. Kuma ina gaya maka, a duniya a yanzu cin fuska ne ka zo ka kalli mutum wai ka ce wa za ka ba shi tallafi, wa za ka ba? Wannan maganan ya wuce ta.
Rage raɗaɗi ne.
Ba wani rage raɗaɗi, Muzammil. Kawai ni ina ba su shawara, wannan kuɗin a fito zahiri a ce za a raba wa gwamnoni, za a tallafa musu, amma ba za a tallafa wa talakan Najeriya ba. Yanzu yanzu nan fa ake magana fa. Mutane a yanzu, wallahi tallahi, in kaga irin rayuwar da suke ciki za ka tausaya musu. Mutane suna cikin musifa, suna cin tafasa. Yanzu daman akwai wani zargi da aka yi, gwamnatin Tinubu gwamnatin mutum biyar ne. Ka gane ko? Wannan zargin kuma na yarda da shi. Gwamnati ce ta gwamnoni, a taimaka musu. Gwamnati ce ta 'yan majalisu, gwamnati ce ta malaman da suka ɗaure wa Muslim Muslim ticket gindi. Ka gane ko? Bata damu da halin da talakan Najeriya yake ciki ba. Yanzu a daidai lokacin da ake wannan maganar, kwana-kwanan nan in baka yi wasa ba za ka ƙara jin an zauna an tsugunna an ƙirƙiro wata masifar. Ka gane ko? Yes, ka gane ko? An ƙirƙiro wata masifar mana. Ka gane? Yanzu dan Allah aikin hankali ne, ina zuwa Muzammil, aikin hankali ne, aikin hankali ne ka matsa ka ƙara kuɗin ruwa na banki wanda yana da alaka da rayuwar talaka da purchasing power ɗinsa, sannan ka kewayo ka fidda wannan kuɗi ka ce wai gashi a tallafawa, kuma ka ba wa gwamnonin da suka cinye wa talaka kuɗin local government.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Aikin hankali ne wannan?
Barista, bara mu je ga batu na gaba. A cikin makon nan al'ummar Najeriya sun tashi da wani batu da ya ja hankali ƙwarai da gaske. Mun taɓa magana a wannan shirin, kuka yi magana mai tsayi a kai. Mun samu rahotanni da suke fita cewa gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu akan wata doka wacce an ce wannan dokar in aka bibiye ta sadara sadara, ko da dai ba kai tsaye ba a sa hannun da aka yi, an ce banda wannan ɓangare, amma dai.
Ita wannan doka tana bayuwa ga cewa za a iya yin auren jinsi yanzu, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace a Najeriya. Gwamnati tana cewa abin ba haka ba ne, abin ba haka ba ne, al'umma kuma suna cewa a'a, an lulluɓo kura da fatar akuya. Ban sani ba, ka kalli dokar, me zaka ce, barista?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan ba ƙaramin musiba ba ce ta tunkaro Najeriya. Wato akwai wani Samoa Agreement, wata yarjejeniya da aka ƙulla tsakanin ƙasashen Turai da wasu ƙasashe na Afirka da Caribbean akan wasu manufofi. To amma ka san shi ba Yahudi da Bature in zai ma abu bayo ne da shi. Duk illar da zai lulluɓe ta a ce ƙoƙari ake na kare haƙƙin ɗan adam, ƙoƙari ake a haɓaka kaza. Duk ƙasashen Afirka majority suka noke. Najeriya sanda aka yi signing ɗin agreement ɗin nan a watan Nuwamba na shekarar 2023, a ƙarshe-ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari, ita ma ta noke ta kisa.
Buhari ya yi ƙoƙari kenan.
Yayi akan wannan, yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. To amma da lokaci ya ƙara zagowa wannan karan, sai alƙalama suke fitowa cewa Najeriya ta rattaba hannu, kuma abin da zargi ya yi ƙarfi, ka gane, article 2.5 da 29.5 na shi wannan yarjejeniyar, a ciki akwai abin da ike nuni da cewa dole 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, ka fuskanta ko, da masu bisexuals da kuma masu gender transformation, wanda aka haife shi namiji yau ya ce shi ɗan daudu yake so, ba
Gender namiji, ya koma
Yana so a juya halittarsa ya koma mace.
ma abin ya ba Ma ya tsaya a daudun ba, a ai mar tiyata ya koma mace. Haka mace da take sha'awar ita ta koma namiji, ai mata tiyata ta koma namiji. Wannan gabar su can ƙasashen ma da suka ɗaure wa gindin abin, akwai clip da na gani na tsohon shugaban ƙasar Amurka da ike cewa ya sa ɓangaren abin da ike kula da harkar ilimi a Amerika a sa ido duk wani mai koyarwa da ibawa wani yaro shawara ko wani umarni na cewa yaron nan a canja mar tsarin halittarsa daga inda Allah ya halicce shi zuwa wani halitta, a hukunta shi. To yanzu a wannan yarjejeniyar dole dole a yadda da waɗannan mutanen kasantuwarsu suna da 'yanci.
Ko sun yi wani abu suka je gurin doka sai an kare su.
Ai recognizing ɗinsu cewa suna da 'yanci su yi a mu'amalarsu.
A ƙarƙashin dokar, ko da kun musu wani abu in suka je doka kotu.
Ai wannan yarjejeniya ce aka shiga, kuma ka san me isa suka shiga yarjejeniyar? Wai akan za a ba su bashi.
Najeriya?
Najeriya na dala biliyan 150.
Saboda za a
Ka fuskanta ko? Dala biliyan 150.
Saboda za a baka wannan bashi ne.
Saboda ai guba za su haɗiyo mana, kuma suka haɗiyo mana gubar da tafi wacce za su ƙara za su haɗiya. Ka fuskanta ko? Jonathan, Allah yi masa albarka. A lokacin da ike shugaban ƙasa, duk malaman nan namu da suke cewa talakawa su suka yi sabo, ba su suka dinga tsine ma ba, suke cewa shi yake ɗaukar nauyin Boko Haram. Yanzu ga abin da zai zo irusa al'ummar, irusa addinin, irusa komai da ka sani. Wa ka ji a cikin su ya fito yana magana?
Shi Jonathan me a lokacin?
Yanzu idan ka tsaya kai la'akari, yanzu malaman addinin Kiristoci fada-fada su suke siyan fejika a jarida suna Allah wadai da wannan abin da aka yi.
Doka yayi.
Ka san wani saboda rashin tsoron Allah cewa idan musulun musulun ticket ɗin Tinubu da abin nan Shatima ya faɗi, musulunci ne ya faɗi. To yawa ka ji a ciki ya fito yana wannan abin? To ga abin da idan ya sami gindin zama a Najeriya, abin da Allah yi wa mutanen Sodom, mutanen Annabi Ludu, da Allah yake cewa falan ma ja'a amruna ja'alna aliya safila wa amdarna alaiha hijaratun min sijjinin mamdud. Da umarninmu na azaba izowa mutanen Annabi Ludu, sai muka jirkita ƙasar, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, muka yi musu ruwan duwatsu daga wutar sijjin, musawwamatin inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, cewa waɗannan duwatsun kowace tana da alama a wajen Allah ta ƴan luwaɗi ce. Kuma Allah ya ce irin wannan duwatsun ba su da nisa ga azzalumai. Kuma kai kana da yaƙinin in wannan abin ya samu gindin zama, mu ma ba za a yi mana wannan ruwan duwatsun ba, tunda Allah ya ce ba su da nisa ga azzalumai masu irin wannan aikin. Ina waɗanda suke cewa idan ba a zaɓi waɗannan mutum biyun ba musulunci ne ifaɗi? Su fito sun yaƙi wannan masifar da ake so a ƙaƙaba mutane ba. To a lokacin Jonathan an yi legislation a Najeriya da ta ce auren jinsi an haramta shi, kuma duk wani abu da ka nuna kaga an hana su yi taro waje ɗaya, 'yan luwaɗi ko 'yan lesbian, an hana 'yan maɗigo ko 'yan luwaɗi a ce ga wani dandali ko wani kulab nasu, an hana dukkan wani abu.
An yi doka
Kuma dokar ta sa punishment mai tsauri, za a iya ɗaure mutum har tsayin shekara 14 idan ya yi violating ɗinta. Wai a ce an gan shi yana wani abu na soyayya da namiji da namiji ko da mace da mace a public places. Wannan dalilin sai da ƙasar Ingila ta ce ta daina ba wa Najeriya.
Najeriya wajen tallafin 1 billion pounds, ka gane ko, a duk shekara.
Lokacin Jonathan.
Wannan dalilin ina gaya maka shi yasa su Barack Obama suka tabbatar Jonathan ya faɗi zaɓe, saboda ya ce ba za a yi luwaɗi a Najeriya ba. To kuma fa wannan abin, kafin ma a sa wannan abin, wallahi abu ne da ike hantsi leƙa gidan kowa. Ka san ta inda i zama akwai wata tasha wanda kuma majoratin mutane suna da ita a gidajensu. Za ka ga akwai abin da ike shine signature waɗannan fasikan bayin Allah na LGBT. Ka fuskanta ko? Masu wannan harkar luwaɗi, harkar maɗigo, harkar transgender da za a maida namiji mace, mace ta koma namiji. Ka fuskanta ko? Akwai tasha ta TV. Ka san yanzu alamar su shine alamar bakan gizo, rainbow. Zaka ga akwai tasha, ka kura ido. Target ɗin da ake yi shine ƙananan yara su saba da wannan kalar mai alamar rainbow.
Bakan gizo.
Bakan gizo.
Bakan gizo.
Ka gane ko? Saboda haka mutum i kula da irin tashar da zai dinga ganin tashar bakan gizo, talla ake wa 'ya'yansa in sun girma su zama 'yan luwaɗi. Littattafai na 'yan makaranta firamare, sakandare, yanzu zaka ga dinga ganin wannan shaidar bakan gizon. Katar da ike ƙasa ce da take ta san kanta, World Cup aka bata ta yi hosting, amma sai ta ce bata yadda dukkan wani kaftin isa armband, wannan alamar na kaftin ɗin 'yan bal mai alamar bakan gizo, saboda wannan maguzancin ake tallatawa.
Ita ce alama.
Ka fuskanta ko? To kuma shi ba Yahude in zai yaudari ɗan adam, Allah ce mana iwalantar da ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Da ba Yahude da ba nasare ba zai ƙyale ku ku huta ba sai kun bi irin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Allah ice wallahi idan kuka bi wannan hanyar, bacin ilimin da kuke, ba wanda zai taimake ka ko ya kuɓutar da kai daga Allah.
Wurin Allah.
To a hanyar da ake son a turbutsa muke nan. Saboda
Wai barista, yanzu Najeriya ta riga ta sa hannu akan dokar nan?
An sa hannu, ai ba doka ba ce, yarjejeniya ce aka shiga da
Yarjejeniya.
Doka ba ce,
waɗannan ƙasashen Turai. Bari in gaya maka, a ƙasa 34 da aka yi wa wannan tallan, ka gane ko, 33 sun noke.
Sai ta huɗu.
Sai Najeriya.
Ita ce ta huɗu.
Saboda za a ba su bashin dala biliyan 150, wanda in ba a yi sa'a ba duk sace su za a yi, sannan an haɗa al'umma da fitina.
Wai kuɗin nawa kenan, Honorable Dalami, a kuɗin Najeriya?
Ka gane, kuɗi ne malala gashin tinkiya. Kuma duk kamar yadda kaji barista ya faɗa, duk magana ce ta yaudara. Kuma su sun samu ƙasar a daidai gabar da suke so. Kamar yadda kaji Bahaushe yana faɗa, tsiyar nasara sai sa shi gida. To wanda shine tsiyar nasara, ko ba gane ba, kuma da tsiyar Bayahudi, kamar duk yadda kaji barista yana faɗa.
To ya aka shammaci mutane duk ba a sani ba misali.
Wannan ka san shan mata da aka yi na farko, ka gane, mun riga mun nutse a tekun bashi. Saboda haka yanzu Najeriya ba ta da abin da muke cewa ba ta ma sun jefa ta, ba za ta iya fito da kanta daga tekun ba ta numfashi. Ka gane, shure-shuren mutuwa suke. To shine aka kawo musu wannan tanki. Ai wanda ya saka wannan agreement din shine minista, ka gane, na budget and planning.
Ministan kasafin kuɗi.
Kwarai da gaske, yau wanda tsare-tsare, tsohon gwamnan Kebbi, ka gane, shine wannan. Kuma kar ka manta na faɗa maka Aka kawo shi Eh, shi ya saka hannu, ka gane.
A ina ya sa dokar? Shi ya sa hannu? A madadin gwamnatin Najeriya.
Yawwa, an saka ta a 28 ga wancan watan da ya wuce. Abin da ya faru kenan, Muzammil. Sannan kar ka manta, kamar yadda ka ji barista ya faɗa, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, deputy senate president shine na uku a ƙasar nan musulmi, sannan speaker musulmi. Amma yau
Ai su ma wanda suke Christians din, ai su ma a dokar Kiristancin babu wannan
Bari ka ji mana.
To ai sun fi soka abun ma.
Su yanzu na faɗa maka, ka je ka daga wani
Su ma ba su
Ai Kiristocin sun fi ma sokar abun.
Ai ina faɗa maka, ka je ka ga, na faɗa maka lauyoyi, ka sai jaridu ka gani tsakanin Laraba, Alhamis, Juma'a, ka ga lauyoyin Kiristoci yadda suka sai jaridu, ka gane, suka rubuta article, suna kai goro suna kai mari akan wannan bala'in da musibar na LGBT din da kake faɗa.
Sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari.
To ba ma yadda ka ji barista yana faɗa maka, wannan babban musifa da wannan babban bala'i, kamar yadda ka ji ka ce agreement din shine a basu ma in public, ka gane, yawa su yi abin da suke so A Najeriya.
Su fito gaban kowa su yi abin da suka A Najeriya.
Sannan kaman ka ji yadda yake maka bayani, misali shi wannan LGBT din a cikinsa na faɗa maka an yadda shi mace ta auri dabba, namiji Yawa, duk yana cikin part of the agreement, ya ɗauka dabba su rayuwa ta zaman wai aure ko su rayuwa ta wajoko, ka gane, duk wannan yana cikin abubuwa.
Mace ta auri dabba? Gwamnatin Najeriya ta sa hannu.
Duk yana daga cikin wannan bala'in da musiba.
Saboda za a ba su bashi.
Kuma kuɗin nan, ka gane, kun yashe shi da ƙasar nan, kun yashe mu, kun yashe mu, ba abin da za su yi muku. Kuma ka ɗauki average duk shekarun su, ba wanda bai kai shekara 60 ba sama. Me za ka yi da kuɗin nan? Ka gane, abin da muke cewa ma productive biological life ɗinka, ka gane, ba ka wuce shekara 70 ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana su tuna wasu 70 ne. Duk wanda ya wuce 70 ɗin ma wani gata Allah ya mushi, ya shiga injury time. Amma yau ka sai da duniyarka da lahirarka. Kuma kamar yadda ka ji barista ya faɗa, akwai abin da muke cewa agents of socialization. Abu huɗu su suke.
Ya canja tunanin dan adam. Farko, iyalin da ya fito daga ciki. To an yadda ma su ɗauko yaro su raine shi, ka gane, daga gida irin Yawa, ko yan daudu ko yan wane ne, ka gane.
Daudu. Ka je gidan da aka yi tsinci yara ko gidan marayu, ka ɗauko yaro.
Yau kaga na farko kenan.
Ka raine shi akan wannan tarbiyyar.
Yau kaga abin da ake cewa wanda yake canja ɗabi'a dan ko tunanin shine family first, second shine peer group, shine abokanai, sannan na ukun su ita ce a makaranta, sannan kuma ka ji yadda yake faɗa maka ita ce media. Yanzu da yake maka maganar media ɗin nan, talabijin da sauransu, to babban musifa inda za a afko mana, ka gane, wanda an mai da al'umma mu yaran mu unproductive, ita ce social media platforms, wannan wayar. Saboda da nan za a ta antiyo musu dama yanzu ana yi, ka gane, pornographic videos, pornographic pictures, irin waɗannan abubuwan, ko ba gane ba, shine zaka ga abin da ake cewa throwing the kite. Zaka ga dan kana hawa social media ko ta yarinya yanzu.
Ba sai ka faɗi sunan.
A ba zan faɗa ba ai, tana ta wannan propagation din day and night. Saboda haka su dama haka suke. Saboda haka yanzu ta samu followers, ka gane, ta samu kuma wanda misali suke la'antarta akan feminism. Saboda haka abin da ake cewa ne dai, kamar yadda nake faɗa maka, tsiyan da sare zai zaki ko bai hude sai ya fito maka da 1000 and ways, ka gane, yadda zai kasara ka, because at the end of the day dai, kamar yadda kaji barista ya faɗa, shine a juya ƙasar nan, ko ba gane ba, wannan masifa da bala'i, ka gane.
Za mu ci gaba da kallon wannan batu, bara je ga Kwamar Bello Basi.
Wato Muzammil, shi Samoa Agreement ko Samoa baka isa ka raba shi da wannan abin da suke ta jan jiki suke cewa babu shi.
Gwamnati tana cewa babu shi a ciki.
Abu ne wanda duk mai hankali ya san menene aƙidar su kuma me suke so su cimma. An fake a ƙarƙashin 'yancin ɗan adam da ba shi dama ya abin da yake so ba tare da ka shiga rayuwarsa ba. Matukar kai abin bai shafe ka ba. Yana da dama ya irin rayuwarsa, duk abin da kaga yana yi, in dai shi da wani ne, to ba abin da ya shafe ka.
Tunda ba da kai
Kuma a samar da gender equality, daidaito tsakanin mace da namiji. Ka gane ko? Duk da irin wannan ana fakewa a ƙarƙashin 'yanci ne, 'yanci. In ka kalli agreement ɗin ka karanta gaba ki ɗaya, yana cikakken bayani ne akan 'yanci. 'Yanci cikakke, ko da ya saba da addini, wannan 'yancin naka, to ka je kai kayanka. Ka gane ko? To saboda haka wannan maganar da suke na cewa ko ai akwai maganar da minista yi cewa akwai dokar Najeriya, minista na information, akwai dokar Najeriya da ta haramta saduwa tsakanin namiji da namiji, kuma criminal offense ne.
Wani minista?
Saboda haka wai mutane su daina damuwa da wannan agreement din, ba zai karya dokar Najeriya ba. To abin tambaya nan, dokokin Najeriya nawa ne waɗanda a yanzu ba a iya tabbatar da su saboda wani zarge-zarge da ake na ka a saba Turawan Yamma? Yau a Najeriya ba a tabbatar da hukuncin kisa, gwamnoni ba sa iya signing na wannan hukuncin kisa, kotu ma finally za ta yi judgment ta ce gashi a kashe mutum, ba za a kashe shi ba. Ka gane ko? Ka gane? Saboda haka
Ko magana bashi yanzu da kake, ai duk dokokin bashin sun riga sun karya shi.
Saboda haka Saboda haka ana magana ne a ƙasar da take bin doka da oda.
Akwai dokar. Oda.
Ka gane ko? Shine za ta ce dokar ta ta hana a gudanar da wani abu, amma ba za a zo a kalle mu a yaudare mu da maganar dokokin da su karan kansu ba sa bin su ba. Mu mun san ba sa bin su. Agreement ne wanda duk mai hankali ya san cewa ba dalilin da zai sa a baka bashi dala miliyan 150,000 ba tare da ka cimma musu muradunsu ba. Kuma duk wanda ya sani zai a powerful, suna da ƙarfi a duniya, suna da kuɗi, suna da influence na kowane irin abu. Kawai ya danganta da hankali da ilimi da wayewan masu mulkin ƙasa da kwaɗayi. Ka san shi kwaɗayi, Muzammil, mummunan musifa ce. In Allah ya sa Aka gane wani abu da she ne na sharri aka dasa na ciye-ciyen bashi barkatai, wanda wannan gwamnatin a kan shi take, ba za su daina cin bashin nan ba.
Wai dole sai an ci bashin nan ne kuma?
Ai ba za ka gane ba. Duk wanda ya kalli kasafin kuɗi na shekara ta 2024 ya san cewa ya san cewa ka gane, kana ji?
A wata 9 fa sun ci bashin tiriliyan Ita
Suwa?
Kana ji?
wannan gwamnati da ta shigo.
Kana ji?
A wata 9, tiriliyan 34.
Ai maganar, yes, ka gane, ai maganar da ake, duk wanda ya kalli kasafin kuɗi na shekara ta 2024, ya kalli benchmark da suka saka dala da naira, kuma ya kalli abin da aka saka zai shigo ƙasar, ya san daman wannan bashin ai yana ciki, ko ba ka ba? Wannan rabul ai sun samar wa kansu wannan bashin. Kuma abin tambaya ne, yanzu ina da ƙalubale ma a cikin kasafin kuɗin nan. A cikin benchmark na dala to naira 800 aka bar shi, yanzu ana sai da ita officially da 1500. Shin wannan gibin yana ina? Ya kamata su fito su yi wa mutane
Bari je bari sai mai wata tambaya guda ɗaya, wala Allah ko mako mai kama, amma dai ko kalma biyu, sentence biyu zaka iya karkare mai ta a jimla biyu. Wannan dokar da Najeriya ta sa hannu ta yarjejeniyar nan da gwamnati take Yarjejeniya, afuwa, da Najeriya ta shiga.
Yarjejeniya.
Ko da dai suna cewa ba a fahimci abin ba. Idan ta tabbata akwai wannan auren jinsin da mace ta auri mace na dan daudu ya kaza ya kaza kaza, me za a iya ta fuskar doka akan wannan abu?
To ai in ta yarda da haka cewa akwai wannan, ai masu tuka sitiyarin ƙasar sun karya dokar Najeriya. Wanda kuma section 143, ka gane, yayi tanadi na kundin tsarin mulkin Najeriya cewa duk wanda ya aikata gross act of gross misconduct, wani abu na rashin da'a, na rashin tarbiyya, musamman mutumin da ike zaune a ofis ɗin shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ya aikata laifin da za a iya removing ɗinsa, a tsige shi daga madafin iko.
Me haka yake nufi? Kake nufi kenan?
Abin da nake nufi, tunda da akwai doka a Najeriya da ta haramta cewa mutum ya bayyana shi ɗan luwaɗi ne, i bayyana shi ɗan maɗigo ne, ka fuskanta ko?
Ta bayyana.
Ga laifinsa, sai kuma Najeriya ta shiga yarjejeniyar da ta ce yanzu za a yadda da mutanen nan cewa sahihan mutane ne, Za su iya activities ɗinsu, alal misali, iri ɗaya da ragowar 'yan ƙasa. Kaga ai ya ci karo da waccan dokar. Ka fuskanta ko?
To a wannan Me za a yi kenan?
To in akwai wannan, Najeriya ta tabbatar cewa haikan sai ta yi aiki da abin da iri ci karo da dokar da aka yi na Same-Sex Marriage Prohibition Act na 2014 da ya haramta auren jinsi iri ɗaya. Ita kuma gwamnati alal takadiri ta zo ta ce sai an ba wa waɗannan mutanen dama, su ba mutane ne. To ai sun karya tanadin da waccan doka ta yi.
Aiki ya sami
In suka
Ba za ka iya gyara shi ba, ba za ka iya gyarawa ba sai ka zo jiha.
in kuma suka karya wannan, ka fuskanta ko? To mutum ya aikata laifin da za a iya tsige shi. To abin da nake so ni in karkare,
Kuma minti ɗaya.
No.
ka san shi ba Yahudi in zai zalunce ka zai fito ta hanya daban-daban. Wata hanyar zaka ga mai kyau ce. Ka kamar mu yanzu a Kano, kamar yanzu al misali cewa ana matsalar sakin aure, ana kaza, a yi doka a gyara aure, dokar aure, saboda a hana saki, a hana abu. Amma idan ka kalla shi ba Yahude ta ƙasa, kaga a nan za a ce abu aka zo da shi mai kyau, amma wannan auren jinsin ake son a sama a gindin zama, saboda in aka yi doka yau ga ta a majalisa, al'umma ba za su san lokacin da za a dinga zuwa da baya a hankali a hankali ana canja dokar, ana canjowa ba.
Ana cusa.
Wataran sai aure irin na Allah da Annabi ya zama to mai wahala.
La hawla
Shi kuma wannan na jinsiyar, shi isa duk wanda yake riƙe da madafin iko, cin amana al'umma ne ka ce wai zaka canja mana doka. Dokar aure da Allah yi ta cewa ga yadda take a Qur'ani, ga yadda take a hadisi, a batta aka, saboda wa ya fa Allah iya hukunci? Haka Allah ya tambaya.
Babu gaskiya.
Sannan abu na ƙarshe, Allah ca'i afa hukumul jahiliyyati yabghun, yanzu mutane irin hukuncin jahiliya suke nema.
Lokaci ya ci mana. Allah ya kyauta.
Ga dokar da Allah yi mana na aure, ba ma buƙatar wata legislation.
Allah ya kyauta. Saboda yanayin lokaci.
Saboda sai an dokantar da wannan abun, sannan irin waɗannan sharrin, kamar yanzu Zambia ta yi doka irin wannan cewa ta sa shekara 18 za ka aurar da yanka. A hankali a hankali irin wannan zai zo ilalata.
To Allah ya kyauta. Saboda yanayin lokaci, Kwamar Bello Basi Fagge, ina ga sai dai mu sallama.
To, salamu alaikum masu sauraro.
Ba honorable.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Barista Umar Usman Dan Bai, to sai dai mu ce Allah ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya mana magani.
Amin. Mai sauraro a madadin Amin.
Allah ya mana ƙarfin azzalumai.
Mai sauraro, a madadin Abba Haruna Idris da yake tace wannan sauti, muna taya Malam Abdullahi Kura da ya angwance a wannan sati, Allah ya sanya alkhairi. Abba Haruna Idris ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.